Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya. Muradin.
Bismillahirrahmanirrahim. A dalilin son zuciya kashi na 20. A ina kuka haɗu da shi Salisu da har kake jin zai iya taimakawa ƙaddarar rayuwarka da ta zaburar ka ta turke ka tamkar akuyar da aka ɗaure a turken awaki? Liman ya watso wa Salisu tambaya jin tattaunawar da suke yi. Salisu ya waigo yana mai bawa Liman amsa. A gidan ɗan Kande. Gidan ɗan Kande kuma? Liman ya yi tambayar cike da neman ƙarin bayani. I, gidan yari da aka tura ni aka rufe ni a can. Salisu ya masa sharhi kan maganar. Gidan yari kuma Salisu? A'a Salisu, kada ma ka soma, kada ka kuskura. Sam ina raba ka da wannan kiwon kyalla, kada ka ce min sai ka kyalla ta haihu. Kada ka sake jefa kanka inda za ka sake dulmiya. Kada ka sake yayumo kanka sarsarin da zai gitte sauran numfashinka. Fahimtar inda maganganun Liman suka dosa ya sa shi neman buɗe masa komai. Ba yadda kake tunani da hasashe ba ne malam. Shi ɗin ne mutum ne na daban. Mutumin kirki ne, hasali ma abin da ya kai shi yana da alaƙa da mutanen ƙauyen nan. Mu ne sanadin shigarsa gidan ɗan Kande, amma duk da haka ƙoƙarin taimaka mini yake yi. Shi ne mutumin da ke taimaka min wajen rage tunanin halin damuwar da nake ciki. Kana nufin ka ce min shi mutumin ƙwarai ne wanda yake zaune da kai da zuciya ɗaya? Liman ya watsa wa Salisu tambayar. Ƙwarai kuwa malam, domin shi ɗin mutumin ƙwarai ne fiye da ni. Shi ne ya taimaka mini sosai a gidan yari, shi ne ya dinga faɗi tashi da ƙoƙarin ganin ya share min hawayena, da son daƙilar da zubar hawayena, shi ne ya dinga haƙurƙurtar da zuciyata dare da rana. Ban san da wani irin suna zan kira shi da shi ba, domin ya wuce duk wani suna da zai zo mini. Tas ya kwashe abin da ke tsakaninsa da Abubakar ya shaida wa Liman. Liman ya ja wani numfashi kana ya ce, lallai ya cancanci a kira shi da ɗan halak, ba kaza mai ci ta goge bakinta ba. Yanzu a ina za mu same shi ko don mu nemi afuwarsa? Ban sani ba malam, domin ban san mazauninsa ba, Salisu ya ce. Turƙa shi, wannan shi ake kira da ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Faɗin Liman. Salisu, ka tuno don Allah, ka yi ƙoƙari ka tuno ko ya taɓa gaya maka sunan inda yake. Ka yi ƙoƙarin tuno wani abu da zai sa mu gane inda yake, Lawal ya ce da shi yana riƙo tsintsiyar hannunsa. Na kasa, ba zan iya ba, Salisu ya faɗa yana mai dafa kansa. Ka ga ƙyale shi Lawali, da sannu komai zai zo mana sauƙi. Faɗin Liman. Abdallah. Abdallah ko da ya rasa inda zai nufa haka ya haƙura ya juya gida, duk da yanzu ba wai son zaman gidan yake yi ba. Sai dai abin da ya bashi mamaki ganin motocin da suke faki a harabar gidan nashi, su waye ya ambata cikin zuciyarsa. Ƙarasawa ya yi wajen mai gadi, sanda ya kammala fakin nasa, bayan sun gaisa ya shiga tambayarsa su waye a gidan. Yallaɓai, baƙi ne, ga dukkan alamu na gida ne don tare suke da Yallaɓai Sabir. Jin hakan ya saka shi faɗaɗa murmushinsa ba tare da ya sake yi masa magana ba ya wuce ciki kai tsaye. Dukkan su zaune suke, Girani, Dadi, Fatima, Hajiyar Na'ima, sai Ami da Na'ima da Sabir. Kallon su yake yi cike da mamakin ganin su, take ji kuzarinsa ya ɗauke, la haula wala quwwata ya furta ƙasa ƙasa. Ƙaraso mana yallaɓai, Dadi ya faɗa cike da fara'a. Babu yadda ya iya haka ya hau ɗaga ƙafafuwansa ya shiga takawa har ya ƙarasa inda waje ya samu ya durƙusa, sai dai idonsa na kan Fatima yadda ga ta yi wani fresh da ita, sai yake ji ina ma a ce suna tare da juna. Ba wai wani abu ne ya kawo mu ba, mun zo ne don tafiya da ‘yarmu duk da cewa ba ta gidanka yanzu. Sannan mun zo miƙo godiya a gare ka yadda ka riƙe mana ‘ya da amana ba tare da ta sha wahalar rayuwa ba. Dadi ya faɗa yana kafe shi da ido. Cikin ƙarfin hali ya ce, amma Dadi, har yanzu Fatima matata ce, ai ni ban ce na rabu da ita ba. Babu aure tsakaninku kai da ita don ka riga da ka sauwaƙe mata, tun da ka riga da ka gama cin moriyar ganga, ai dole ka jefar da ƙwallon. Koda da aure ni ba zan sake yarda ka ci gaba da zama da Fatima ba wallahi. Ka ji na rantse. Ballantana ma kuma babu, tunda ta jima da gama iddarta. Don Allah Dadi ku fahimce ni, sharrin shaiɗan ne, ban mata haka ba don cin zarafi ko wani abu ba. Ina son matata, don Allah kar ku raba ni da ita. Ba mu rabu ba, domin tun bayan fitarta na mayar da ita, na neme ta ne kawai ban gani ba, shi yasa ban sake. Sai yayi shiru ya kasa ƙarasawa. Sai ka ƙi ci gaba da nemo ta ko? Wallahi ka ji na rantse babu kai babu Fatima. Kafin yayi magana Saliya ta yi karab ta cafke da faɗin. Wallahi yaya, sanda na ji labarin sai da na ƙaryata a zuciyata, amma sanda na zo na ga anti sai na gaskata abin. Ban taɓa tunanin ɗan uwa zai iya cutar da ɗan uwa ba. Haba yaya, ina ikirarin sanda kake yi mata?
Na yi miki alƙawari zan riƙe Fatima da amana. Ina son Fatima fiye da kaina, zan mata bauta kamar bawanta, zan rayu da ita irin rayuwar ɗa da mahaifa, zan bata farin ciki fiye da kaina. Ko ba haka kake cewa ba, amma duk ina alƙawarin, me yasa yaya ka aikata haka, me yasa? Ta fashe da kuka. Girani ce ta yi ƙarfin halin magana, don tun da suka fara maganganunsu bata ce komai ba. Tabbas tana hango tsantsar zallar ƙaunar da yake yi mata, amma ya riga da ya bawa shaiɗan damar rusa ta tun da har waɗannan abubuwan suka faru. Abdallah, muna kyautata zato daga gare ka, na san ba za ka taɓa wulaƙanta ‘yar uwarka ba, amma lokacin da na ji maganar na girgiza ainun. Me yasa za ka bar mana ‘ya ta wulaƙanta? Yanzu da ba don su Hajiya ne suka tallafi rayuwarta ba, da ba a san halin da za ta faɗa ba, ina za ta je? Wa za ta haɗu da shi sanda ka kore ta? Duk da baka sani ba, amma ka turbuɗa wa idanuwanka toka saboda son kai da zuciya, abin da daman mahaifiyarka ke so ka rabu da ita, to alhamdulillah yanzu ka cika mata burinta. Fatima kuma aure nan da wata guda mai zuwa insha Allahu. Ji yayi kansa yayi wani sara sanadin maganar Girani. Aure kuma? Wallahi ina son Fatima, kar ku raba ni da ita. Iya abin da bakinsa ya iya furtawa kenan. Cikin sauƙi ya karkata akalarsa zuwa wajenta, cikin yanayin tausayi ya ce, Fatima, kar ki bari a raba mu, don girman Allah. Ki sake bani dama a karo na biyu na sake nuna miki irin tsantsar ƙaunar da nake miki, don Allah. Ƙwallar da ta taru a idonta ne ta zubo mata, ba komai ta tuna ba sai sanda take roƙonsa akan ya duba halin da take ciki ya barta ta zauna. Mafir ya ƙi, ya juye tamkar bai taɓa saninta ba, har da laƙaba mata sharrin zina. Cikin dakiya ta kalle shi ta ce, ka riga da ka makara Hamma Abdallah, ban jin son ka ko kaɗan a cikin zuciyata, ko da a ce saki bai shiga ba to tabbas sai ka sake ni, ko da ba zan sake yin aure a rayuwata ba. Ka riga da ka bayar da damar ka, ka manta sanda nake roƙon ka Allah da Annabi, amma kai biris da ni. Sai yanzu da na samu lafiya ka san da rayuwata, don Allah ka fita daga rayuwata, na roƙe ka. Ta ƙarashe tana mai haɗa hannayenta biyu. Kafin yayi wata magana, Dadi ya riga shi da faɗin, to ka dai da kunnenka. Wallahi ko da Fatima ta haƙura, ni ba zan haƙura ba da cin zarafin da aka yi wa ‘yata ba. Don haka ka je ka yi rayuwarka, mu ma ka manta da mu a rayuwarka. Dadi ya ce ransa na ƙara ƙuna, zuciyarsa na ƙara tafasa. Dab da za su fita ya riƙo hannun Fatima, lokacin su Dadi da Girani sun fita. Cikin zafin nama ta sa hannu ta make hannunsa. Ka manta ni ɗin mazinaciya ce, bariki nake yawo, kar na shafa maka ƙanjamau. Ko kalma ɗaya bata bari ya ce ba, ta yi maza ta fice daga falon. Na'ima ce ta ce, yallaɓai ai sai a yi haƙuri, dan Tima ta wuce gabanka sai dai kallo, ta ƙarashe tana dariyar mugunta. Hakan ko kallon inda yake bata yi ba, ita ma ta sa kai ta bar falon. Wani gumi ne ya shiga keto masa duk da sanyin falon, amma haka bai hana zufar ketowa ba. Ina, wallahi ba zai yi ba, babu wanda zai raba ni da matata, ya faɗa yana dukan bangon falon. Sabir ne ya dafa shi cike da son yi masa magana. Cikin zafin nama Abdallah ya ture hannunsa, ransa a matuƙar ɓaci. Fuskar nan tamkar an ɗaure huhun goro, ya kalle shi ya ce, Dalla dakata munafiki. Duk abin da ya faru ba kai ne sila ba, wa ya san me ka je ka ƙulla sannan ka shigo da su? Wallahi ko zan yawo tsirara sai na dawo da matata. Shi dariya ma maganar ta so bashi, amma ya dake ya ce, ni da kai aga waye munafikin wanda ya fara ta'assasa laifukan. Tabbas ina ga kuwa zaka fara yawo ba kaya dan Fatima ta riga da ta yi maka nisa. Yana faɗin haka ya sa kai ya fice. Yana jiyo shi yana faɗin, munafikin banza mai raba kan iyali. Allah ya isa na kuma sai ka san wanda ka taɓa. Dariya kawai yake yana mamakin irin ƙarfin halin Abdallah. Yayi dukan kuma shine wai da kuka. Ammar tas ya cinye abincin, yana gama ci ya nemi ruwa ya sha. Dan ya koma inda ya fara zama don ɗorawa daga inda ya tsaya, sai dai kuma tunaninsa ne ya tsaya akan inda zai samu ya kwana, gashi bai san kowa ba. Mazan da ya tambaya inda zai samu abinci su ya kuma nufa. Don Allah ina zan sami gidan hayar da zan kwana a ciki na biya? Kansa suka yi tare da sakin murmushi, ɗaya daga cikinsu ne ya ce, da alama kai baƙo ne ko? I, ya ba su amsa. To gaskiya dai babu gidan hayar kwana a nan, amma idan ba za ka damu ba, idan za ka bi mu gidanmu wajen neman mu sai ka kwana, idan ya so sai a san abin yi. Shiru yayi bai ce komai ba har tsawon wasu mintuna. Na san ba lallai ka aminta da mu ba, amma ina so ka yarda da Allah, tunda muka ganka muka ji ka kwanta mana a rai. Mu biyu ne amma kowa mahaifiyarsa daban, kuma haka muke zaune wajen mamanmu, ita take ɗawainiya da mu. Mukan fito mu nemi abin da za mu dinga taimaka mata. Muna zauna ne a nan Zoo Road cikin Hausawa. In ka gamsu bismillah. Mu je. Ya ƙarasa yana nuna masa hanya. Tunda ya soma magana sai ya ji kawai zuciyarsa ta aminta da su. Na amince, Ya ce a hankali. Bayansa ya ɗauka nan suka tsayar da mai napep suka hau suna tafi suna hirarsu, amma shi tunanin halin da zai tsinci kansa nan gaba kawai yake yi. Fatima, ai wallahi na so ba da su Daddy muka je ba, Allah sai na faɗa masa maganganu masu zafi. Salaha ta faɗa cike da ɓacin rai. Murmushi Fatima ta yi kafin ta ce, ai hannunka baya riɓewa kayar, ko babu komai shi ɗin ɗan uwana ne. Kuma hammanmu bana jin zafin sa don na san igiyar sheɗan ce ta ɗebe shi. Amma gaskiya Fatima baki yi mana adalci ba, wato ke kare shi ma kike son yi ko? Well, ai sai ki koma gidan nasa. Na'ima ta faɗa a harzuƙe da ya sa kalaman Fatiman katsewa. Ƙyale ta Anti Na'ima, ga dukkan alamu ta manta abubuwan da suka faru, ina ga ta manta ciwon ƴa mace nata na kanta. Saliha ta faɗa. Kallon su kawai ta yi, ta san komai za ta ce laifinta za su gani. Tabbas tana son Hamma Abdallah, amma ita kanta ba ta jin za ta iya ci gaba da zama da shi ko da a ce da aurensa a kanta. Balle kuma ita babu wani aure nasa a kanta. Wai ku aka yi wa abin nan ko ni? Haba, kun hana bawan Allah sakat. Ke aka yi wa Tima, amma ki sani ko zan yawo tsirara ba za ki ci gaba da zama da Abdallah ba. Ko da auren bare yanzu babu, wallahi kun rabu kenan. Na'ima ta faɗa cike da tsantsar fushinta. Dariya maganar ta bawa Fatima ma, a'a ba ma za ki yi ba, ni ma da wasa nake yi, ya isa haka. Ita kam Na'ima kwafa ta yi tare da ficewa a ɗakin. Salma ce ta shigo tare da faɗin, Anti Fati ki je in ji ango. Wato yaran nan kun raina ni ko? Ta faɗa tana ‘yar dariya. Salisu, gaba ɗaya kan Salisu a ɗaure yake, tamau, sam ya kasa tuna komai, ya kasa tuna lambar da Abubakar ɗin ya bashi, da nufin ya neme shi ta nan, lambobin da suke rubuce jikin takardar da ya bashi wacce ya zura ta cikin aljihun wandonsa bayan ya fito daga gidan yari. Ya ja wani yauƙaƙƙen dogon tsaki yana mai dafa kansa da ke tsananin sara masa. Ya sake lura da tun kafin fitowarsa daga gidan kaso idan yawaita tunani to sai kansa ya sara masa, sarawa mafi tsananin muni. Jin kan nasa na son rabewa gida biyu, yasa ya ja jiki ya zauna daɓas a ƙasa yana kuma ci gaba da jan carbin tunanin da yake yi. Sai da ya ji ciwon na sake ta'azzara ya yi fatali da tunanin. Hawaye sai sarfattu suke yi kan kuncinsa. Bayan shuɗewar wasu awanni, dare ya tsala sosai yayin da Liman da Lawali ke kwance suna sharar baccinsu. Salisu na zaune yana ta dama maganganu cikin ransa tamkar wani mai dama fura. Zuciyarsa na sake ɗanɗanar masa da roman ƙunci. Me yasa kake son yawan saka kanka cikin damuwa da takura kai wajen tunani? Ya tsinkayo muryar Liman na kwaranya cikin magudanar jinsa. A hankali yake bin fuskarsa da kallo kana ya kai ga furta. Bacci ya riga da ya jima da ƙauracewa daga idanuna malam. Bana jin ko kaɗan zan iya rintsawa. Ka yi haƙuri Salisu, shi fa mahaƙurci mawadaci ne. Kuma mai tausar zuciyarka mana, kada a yi haihuwar guzuma, ɗa kwance, uwa kwance. Kana dai ganin halin da mahaifinka ke ciki, yaya za mu yi idan kai ma ka kasance cikin halin? Ba don kar Liman ya ce yana son bijire masa ba, da son nuna bai isa da shi ba, da sai ya juya maganganun nasa baya, da kuwa sai dai a yi haihuwar guzmar. A kwanta, Liman ya ce ganin bai bashi amsa ba, dan sai ya lura kamar ma wani sabon tunanin ya tafi. Ba da ya musa masa ba, ya da haƙarƙarinsa ya kwanta kan shimfiɗar da yake zaune. Ya kalli gefensa da Lawali ke kwance yana sharar baccinsa, har da su munshari tamkar rago hankali kwance. Sai ya sake jin ya tausaya wa kansa, ya saka yatsansa manuniya ya lakuce ruwan hawayen da suka soma yi masa sarfartu kan kuncinsa. Allah ɗaya gari banban, ya yi furcin sa'ilin da ya sake kai ganin kansa fuskar Lawali da ya gyara kwanciyarsa alamar baccin ya yi masa daɗi. Shi babu abin da yake damunsa tunda malam lafiya lau yake, ya ce ƙasan maƙoshinsa. Lawali ɗan malam Liman ne na uku. Sai ya ji ina ma a ce shi ne Lawali da ba shi da wata damuwa tare da shi. Kada ka damu, daman shi haka Allah yake lamarinsa. A duk lokacin da ya so aukuwar wani abu zai ce masa kasance, kuma sai ya kasance kamar yadda ya ce. Kada ka damu, komai mai wucewa ne Salisu. Da sannu za ka samu salamar ruhinka. Wani bigire na cikin ma'aikatar ƙwaƙwalwarsa ya sanar da shi haka. Bai iya baccin kirki ba shi ma, baccin dan ɓarawo ne shi yasa ya sace shi. Ya tashi da wani irin matsanancin nauyayyen ciwon kai da yake ƙwarzanarsa sosai domin jin kan nasa yake tamkar zai ragargaje. Yadda ake dukan turmi da taɓarya haka yake ji ana yi a cikin kansa. Lokacin da Liman ya ankare da shi sai ya nemi jin ba'asin abin da yake damun shi amma ya gaza sanar masa da komai. Sai dai kowace daƙiƙa yana ankare da shi da duk wani motsinsa, yana kuma lura da shi lokaci zuwa bayan lokaci. Yakan dafa kansa tare da runtse idanu. Kafiya da naci irin nasa suka gaza bashi damar sanar masa da cewa bashi da lafiya. Duk da daman ya san Salisun ba tun yau ba akwai shi da zurfin ciki, sai kawai ya ci gaba da zuba masa idanu ya ga ƙarshen tuƙewa. Sosai yake sake jin ciwon kan na sake hauhawa kamar hawa da saukar lalitar man fetur.
Tsaye yake kusa da gadon da Baba Haladu ke kwance yana ƙarewa mahaifin nasu kallon tausayi. Yana mai sake tausaya wa rayuwarsu bisa tsananin da ta riski kanta ciki. Yif kamar an yada tifar yashi ya faɗi a wajen yana mai lumshe idanuwansa da suka soma ganar masa hazo-hazo. Yake liman na ankare da shi aiko da sauri yayo kansa. Salisu, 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 ya kira shi sau uku yana mai taɓa gangar jikinsa, sai dai ina, Salisu baya motsi. Subhanallahi, ya sake furtawa a ruɗe wacce ta yi daidai da shigowar Lawwali. Baba, me ya faru? Me ya samu Salisu? Ya ajiye jakar ruwan da ya shigo da ita yana ƙarasawa wajen su cikin kiɗima da ruɗin da ya zarce na liman. Yanke jiki ya faɗi, maza bani ruwa mu ga. Liman ya mayar masa da amsa gami da bashi umarni. Lawwali ya kamfato ruwa a roba ya miƙa wa mahaifinsa. Liman ya amsa ya tsiyaya a tafin hannu ya shiga gogawa a fuskar Salisu. Tsawon minti 4 kafin Salisu ya ɗauki wani gauran numfashi yana buɗe idonsa a hankali tamkar mai koyo. Sannu Salisu, sannu kaji, Lawwali ya shiga surfa masa sannu tamkar wani mai yin surfe. Salisu ya miƙe zaune a hankali yana riƙe kansa gami da yatsuna fuska tamkar ya ga kashi. Sannu Salisu, Lawwali ya sake aika masa da kalmar sannu. Liman shi ma ya jefa masa tasa sannun ga Salisu. Me ke damun ka ne tun ɗazu? Liman ya tambayi Salisu yana mai tsare shi da idanuwa. Shi kuwa jiya tambayar ta yi masa wani bambarakai, wai namiji da suna Hajara. Ta zo masa a wani iri kamar bai taɓa jin kwatankwacinta ba. Shi kansa ya sani idan har mutum abu na damunsa haka ake ce masa. Me ke damunsa? Amma shi sai ya ji tambayar ta yi masa nauyi. Bai tashi dawowa cikin duniyarsa ba daga cikin duniyar tunanin da ya faɗa har sai da muryar liman ta sake karaɗe dodon kunnuwansa. Sai kawai ya tsinci kansa da kafe liman da kallo. Ammar daidai ƙofar wani madaidaicin gida suka tsayar da mai napep ɗin. Kuɗin suka miƙa masa ya ƙara gaba. Sallama suka yi, tana zaune tana ɗauraye kwanukan da ta yi amfani da su don ba ta son ta ga an ajiye kwanuka sun kwana ba tare da wankewa ba. Cikin murmusawa ta ce, sannunku da zuwa. Yauwa innarmu, suka faɗa tare da darawa. Ammar kam sai da ya durƙusa har ƙasa sannan ya shiga gaida ta. Ba yabo ba fallasa ta amsa masa, fuskar ta ɗauke da murmushin da ya zame mata jiki. Kallon su ta yi shiga yi cike da son ƙarin bayani daga gare su. Tijjani wanda shine ya janyo ra'ayin Ammar zuwa gidan nasu ya hau bata labarin yadda suka haɗu da tahowarsa tare da su. Sosai ta yi murna, ko babu komai ta sake samun wani ɗan. Nan ta shiga kwantar masa da hankali tare da nusar da shi akan rayuwa da yanayinta. Inna Rabi kenan, mijinta ya jima da rasuwa shekaru 11 baya. Bata da ɗa ko ɗaya, bata taɓa haihuwa ba, amma tana da son yara. Wannan yasa kowane ɗa ta gani take jin sa kamar nata. Ta tsinci Tijjani ne a zanin goyonsa wanda ko jininsa da ke jikinsa ba a goge ba. Shi kuwa Halliru almajiranta ya zo yin garin. Tun yana ɗebo mata ruwa tana biyan sa ko ta bashi abinci har ta ce dawo gidan nata da zama. Tana matuƙar ji da su, duk wata kulawa tana ƙoƙarin ba su, duk da ba wani ƙarfi gare ta ba. Amma tana yin 'yar sana'arta ta hannu tana samun abin da suke samu suna sanyawa a baki. Har su Tijjani suka mallaki hankalin kansu har ya zamana yanzu ba ta komai sai dai su fita su nemo su kawo mata. Halliru ko ko kaɗan baya son komawa garin su, duk randa ta ce ya shirya ya je to tamkar ta jefa masa mashi a ƙahon zuciyarsa ne. Guda daman ta ware musu a gidan, kasancewar gidan ɗakuna uku ne sai kicin da banɗaki. Bayan sun gama 'yar hirarrakin su ne ta ce su je su kwanta haka. Ko da suka shiga ɗakin nan hira suka ɓarke da ita yayin da Ammar ya zuba musu yana mamakin surutun sa haka, ko dan shi ba mai son hayaniya ba ne. Washe gari da safe Inna Rabi ta haɗa musu abin kari suka zo suka ɗauka. Sai 10 suka fita neman na kansu, ko da suka je Ammar cewa yayi bari ya gwada shushaina ɗin ya gani. Cikin ikon Allah ya fara samun masu kawo masa ɗinkin takalmi, ganin haka ya saka shi miƙewa tare da ɗan tattakawa. Abdallah ko da dai su Dadi suka fita kasa daurewa yayi, dan me za a dake shi a hana shi kuka. Tabbas sai ya kai ƙarar komawa yake son shiga tsakaninsa da Fatimansa. Dole zai je wajen alƙali don a daƙile auren da Fatima ke son yi. Mukullin motarsa ya ɗauka ya fice daga gidan, kai tsaye kotu ya wuce. Tabbas shigar da ƙara zai yi tunda ana son a raba shi da ruhinsa. Abin da yake ta sakawa kenan har ya shiga kotun. Da wannan tunanin ya yi arangama da alƙalin da ke shari'a a wannan lokacin. Take ya nemi shigar da ƙara kuma ya samu. Dadi ne zaune yana waya da Abba duk da cewa ya ɓoye masa wani abu. Ciki har da sakin da Abdallah ya yi mata. Aka aiko masa da takardar sammaci. Mamaki ne sosai ya kama shi, wai yau ɗansa ne ke shigar da ƙara a kansa kuma akan abin da shi ke da laifi. Tabbas zai halarci zaman kotu kuma kowa zai je, amma za su ba shi matuƙar mamaki iya mamaki. Na ya shiga cikin gidan yake shaida musu abin da ke wakana.
Kowa sai da ya girgiza, Sale hakan masifa ta dinga yi. Akan muddin Fatima ta yarda ta koma gidansa, to sun raba jiha. Abdallah kam ko da ya koma gida jin sai ke wasai, dan gani yake Fatimansa ta dawo. Wata kan Latifa bai ba, balle ya san wata nahiyar take, shi dai Allah Allah yake gari ya waye. Da yake alƙali gobe ya sa musu ranar sauraron shari'ar, tunda ba shi da ƙara da yawa a goben. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a cikin shiri na gaba.
Ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade